Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kadda a gaji da mu akan ƙadiyan nan ta wannan bawan Allah da ibtila'i ya same shi. Na zo ne musamman, na zauna dan ne wannan bidiyo, na so in bari ma sai gobe. Na ce kai, wannan girman abin da zan faɗa ya kai a ce ba a bari ya kwana ba. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, an yi kiraye-kiraye, madalla da gwamnan da yake jin kiran talakawansa. Madalla da shugaban da yake jin kiran talakawansa don ya share musu hawaye. Abba ya yi duk abin da ya kamata a ce gwamna da yake jiha ya yi wa wannan bawan Allah da masifa ta same shi. Mai girma gwamna ya ce, muna baka haƙuri da wannan jarabawa ta same ka, ka ɗauke ta a matsayin ƙaddara. Ya maka kalma mai daɗi. Ya ce abu na biyu, zan baka, za mu biya maka umara zuwa da dawowa da accommodation da abinci da komai. In ka dawo, ya ce za ka koma aikin haji, ka je ka ƙare musu addu'a, kai ma ka samu nutsuwa. Ya ce sannan a shekarunka kana musulmi ka girma, ba za ka zauna haka kawai ba mata aure ba. In ka nutsu, hankalinka ya kwanta, ka ɗan samu nutsuwa, to duk sanda ka tsaye da wacce za ka aura, gwamna ya ce mun yi alƙawarin za mu yi maka auren kyauta. Ita ma yarinyar an hutar da iyayenta, duk yarinyar da i nemo, to gwamna ya ce za mu yi mata kayan ɗaki da komai. Gwamna bai tsaya ba, ya ce sannan wannan gidan mun san ba za mu iya yaye maka wannan damuwar ba, amma duk sanda za ka shiga wannan gidan dole baƙin cikin zai dawo maka. Ba za mu baka ba, ba za mu sai ma ba. Gwamna ya ce mun sai maka gida. Gwamna ya ce mun sai maka gida kyauta, za ka koma ciki da kayan da ake zubawa na furnitures a gida, komai za ka taras. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gwamna ya abin da ya dace. Wannan abubuwan da gwamna ya ambata, 'yan kasuwanmu da muka kikkira, attajiranmu, duk za su iya yi. Amma za ka ga manya-manyan masu kyauta a wannan abun su ne wanda suka ba da miliyan 1. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka. Sai wanda suka biya kujerar umara da haji, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya su. Me nake so in ce? Dama ni abin da nake jira in ji an biya mutumin nan kyautar gida. Akwai waɗanda na yi tsammanin za mu ji an ce sun biya mutumin nan gida, to amma za ga in suka je miliyan 1 suka bayar. Wanda muka ringa, akwai wanda ma aka ce mun ya ba da miliyan 1, sai in ce a'a, wai wane wane miliyan 1, wai ba su ne masu ba da motocin nan a midiya a gani, ba su ne masu ba da kyautar gidan nan ba? Haka an ce sun ba da miliyan 1. To amma alhamdulillah da ke miliyan 1 ta maimaita maimaitu, za ta taimaka mar. Kuma mune musu addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Abu na gaba, duk wanda iwa wannan bawan Allah alƙawarin umara ko aikin haji, kamar yadda muka faɗa a baya, za mu ci gaba da bibiya, saboda kar a ji gwamnati ta ce za ta yi mar kuma a noƙe. Duka ma ba mu musu wannan zaton. Amma dai yadda muka kawo abin midiya, jama'a suka yi muku addu'o'i da fatan alkhairi. Duk wanda ya kasa cika wannan alƙawarin, wajibi ne mu zo mu gaya wa midiya cewa bai cika ba. Shine amana, shine alƙawari. Yanda muka kafe muka ce wane ya ce ya biya ma umara, to idan wanan nan ya noke, dole ne mu zo mu gaya wa waɗanda suka taimaka godiya a midiya. Haka ma wanda ya ce na biya wa na aikin haji, idan ya noke, amana ce mu gaya wa mutanen da suka kalle shi a matsayin ya biya cewa bai biya ba. Amma gaba ɗayansu ma ba mai musu zaton haka, domin masu yi ne. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ruɓanya dukiyarsu. Amma lalle a cika ma alƙawari, sai a kalla a gani kuɗin kujerar za a bashi tunda gwamna ya biya mar, ko kuma kujerar za a bashi ya saiwa da wani, duka yana buƙata. Muna fatan wannan, muna fatan haka. Sai mata da suke cewa suna son za su aure shi, za su aure shi. To ni abin da ban gane ba shine, wai idan mace yanzu ta aure ka, to taimaka ma ta yi ko ita ka taimakawa? Ni shine ban gane ba. Sai mutum ya faɗa masifa, wai wata ta fito midiya da cewa za shekarar ki 30 a gida baki aure ba, wai ki zo ki ce wai za ki aure ni. Ya zan taimakon ki zan yi, ko kuma kike tsammanin kin kawo ɗauki? To ni ne ni duk ban gane ba. Shekarar ki 30 kina rawa a TikTok, ko masifa ta same ni Kin ce za ki aure ni, zan aure ki dai. Kaga wannan ka kaga abin ni zan kasa gane. Wai mutum ya faɗa masifa sai a ce wai yanzu wannan mutumin ke ki ji an ce kafin addu'a bakwai ya fara maganar aure, ai ki ce ma da sa hannunsa aka kai ma iyalin na yi. Ke ɗauka kanwar ki ce mata yi aka yi mata wannan kisan gillar da ƴaƴanta, ana yin 40 ma ki ji an ce iya maganar aure. Ai yake ce namiji ba dan goyo ba ne ba. Ko ita wannan murgayar da aka kashe yau ta dawo duniya tun kan bakwai ta ji ana magana zai aure. Ai ko mu za mu taya ta yi mar Allah wadai. Haba da Allah, mu ringa abu kawan masu hankali mana. Ba sani ko mutane sun gane. Duk da akwai waɗanda ta DM suka biyo mu, suka yi maganganu masu kyau, suna da hankali da tarbiyya, suka ce in ya shirya zai aure ko da yaushe ne, suna shirya za su iya auren shi. Allah ya saka mata da alkhairi. Duk wanda suke da kyakkyawan niyya muna kallo, Allah ya saka mata da alkhairi. Ma bayan da za a yi kin an ce gwamna ya biya man maka, wani ya biya man haji, wani ya biya gida, wani ya bai miliyan 1, wani ya bai 500,000. Abba Hikima ya sa akawun, Fauziya ta sa akawun, ka ce za ki aure yau da me za ki aure? Ki aure yi mana. Ke gudun ma ya baki ko ke kika bai gudun ma? Wai zai ka faɗa matsala yarinya ta ce wai za ta aure ka. To za ki aure ni kamar yaya? Zan aure ki dai. Assalamu alaikum.